Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ulama magada annabawa sun yi karafkiyar hujjoji kan azumin sita Shawwal. Biyo bayan wani faifan bidiyo da ya fita ɗauke da wani sanannen malami da yake bayani akan azumin na sitta Shawwal. Har ma ya ce a kowane wata a iya azumtar waɗannan kwanaki shida, ba lalle sai a sitta Shawwal ba. Su kuwa masana sun yi hasashen cewar tauran bashin da matan aure suke da shi a nan Kano zai iya jawo musu jangwangwama. Har ma suka ce za a iya samun rahotanni na sake-saken aure. Allah ya kiyaye. Ƙaruwar ƙananan yara da suke shiga harkar daba da kuma ƙwacen wayoyi a faɗin jihar Kano, shi ma dai masana sun ce abin tsoro ne matuƙa, kuma ba zai haifar wa da Kano ɗa mai ido ba, don haka al'umma a farga daga dogon baccin da ake yi. Har yanzu dai ɗaliban Arabiya da suka jana jarrabawar 'yan bayas sun koka bisa zargin yadda suka ce gwamnati ta mai da su saniyar ware, na ƙin biya musu kuɗin jarrabawa, alhali kuwa tuni aka biya na NECO, har ma matasa sun fara ganin rizal. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu gayyato wakilin Aminu Abdu Baka Noma da zai shigo da ci gaban rahotonmu na kai kayan tallafi da gidauniyar BUA ƙarƙashin attajiri Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu ke ci gaba da rabawa. Gidauniyar dai tana raba kayan abinci zuwa dukkanin loko da saƙo har ma da hukumomi. To amma a wannan karo 'yan jarida ne suka rabauta da kayan abinci niki-niki. Ga wakilinmu Baka Noma da ci gaban labari.
Gidajen rediyo ne da suka amfana da wannan tallafi na kayan abinci waɗanda suka haɗar da Freedom Radio da Dala FM da Arewa Radio da Kula FM da Vision FM da kuma gidan rediyon Kano. Ko ma'aikata da dama sun bayyana farin cikin su bayan kai wannan kayan abinci. Darakta mai kula da sashen labarai na Rediyo Kano, wato Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, ya yaba wa mamallakin kamfanin Nabuwa tare da yi masa addu'a.
Alhamdulillah, sai dai mu jaddada godiyarmu kamar yadda na faɗa ga Allah subhanahu wata'ala a madadin hukumar wannan gidan rediyo na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Gali Sadiq. Muna miƙa cikakkiyar godiyarmu ga wannan kamfani bisa wannan tallafi da aka kawo wa ma'aikata na wannan gida da ya shafi kayan masarufi irin su mai, gero, taliya, sukari da shinkafa. Da fatan Allah ya tukushi da gidan aljanna, Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske.
Haka kuma gidauniyar ta kai kayan abinci tare da atamfofi da yaduka da kuma kuɗin ɗinki ga gidan yara masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki, har ma mataimakiyar shugabar gidan, wato Malama Maimuna Hamis Tahir, ta bayyana godiyarsu da wannan tallafi.
To muna godiya sosai ƙwarai matuƙa da gaske da wannan tallafi da suka kawo. Wannan ya nuna cewar yaran suna zuciyar mutane irin masu tausayi da tunaninsu, su ma ba a manta da su ba. Wannan ya sa musu farin ciki kamar yadda kuka gani da kuka shiga suna ta farin ciki da murnar ganin kun zo, cewar ba a manta da su ba kenan. Har gashi an kawo musu kayan abinci da sutura har da kuɗin ɗinki. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi.
To wannan kenan, sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin inda gidauniyar za ta ƙara shiga domin tallafa mabukata. Tun kafin kammala azumin watan Ramadana dai, malamai da limamai ke ta ci gaba da rarrafka huɗubobi kan mahimmancin azubtar kwanaki 6 na watan Shawwal da aka fi sani da sitta Shawwal, musamman ma in an gama azumin watan Ramadana. Sannan malaman na ci gaba da bayyana romo da za a samu ga duk wanda idage wajen azumtar waɗannan kwanaki 6 na Shawwal. Sai dai a shekarar ta gabata an samu bambancin ra'ayin malamai. Domin ku an jiyo shayin malamin nan, wato Sheikh Muhammad Ahmad Gumi, ya fito ya bayyana cewar azumin sitta Shawwal ɗin dai ba wai wajibi ba ne, sannan bai kai matsayin da malamai suke kai shi ba. Suna kafa hujjoji da hadisai ingantattu da kafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To sai gashi a wannan shekarar ma an hango wani bidiyo da shehun malamin nan Malam Umar Sani Fagge yake ciki. Ta cikin faifan bidiyon malamin ya bayyana cewar azubtar kwanaki 6 na Shawwal ba wai sai lallai sai a watan Shawwal ɗin ba, a'a, mutum zai iya yin su a duk watan da ya ga dama.
Har ma ya ƙara da cewa mafi falala shine azumtar kwanaki 6 a cikin watan Zulhijja, ga dai malam da bakinsa.
Sittan min Shawwal, wannan nake so mu fahimta. Me yasa Annabi alaihi ya faɗi Shawwal? Litta khafifi la litta khasis. Dan sauƙaƙawa ba dan keɓancewa ba, ba shi yake nufi shi kaɗai ba. Wanda dai Ramadan a bayansa kafin wani Ramadan ɗin gizo, in dai ya azumi 6 to ka annama samar dahara. Ya faɗi Ramadan ne litta khafifi saboda baka daɗe da rabuwa da azumi ba, in ka zo ka yi shi baka riga ka saki jiki ka sangarta ba, ya fi maka sauƙi, shi yasa ya faɗi sitta. Shi yasa malamai suka ce akan ji tsoron mazhaban Malikiya su karhanta shi suka yi ma, saboda musamman ga mutumin da ake koyi da shi.
To kan wannan batu ne dai malamai suka yi ta karafkiyar hujjoji, har ma shehun malami Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale yake kafa hujjoji kwarara waɗanda suka tabbatar da sahihancin azumin sitta Shawwal.
Ya zo a maganganun malaman Malikiya kamar al-Imam al-Adawi wanda yake da hashiya ta al-Kharshi, da Imam al-Qarafi, da kuma Imam Ibn Muflih da mai al'adabu shar'iyya, sun tafi akan cewa yin sa koda a wajen Shawwal din babu laifi, domin manzo Allah sallama ya ba da misalin Shawwal ne kasancewa shi ke biye da Ramadan, amma inda mutum zai jinkirta shin ba koda bisa ganin damarsa ne babu laifi. Amma an samu a maganganun Shafi'iyya su kuma sun tafi akan cewa akan mutum ya jinkirta shi, in ya jinkirta shi yana sane to ba zai samu lada ba, amma idan ya jinkirta shi bisa uzuri na rashin lafiya ko na wani abu makamancin haka sai ya azumce shi daga baya, to Allah zai bashi wannan ladan. Yayin da su kuma Hanabila suka tafi magana wacce take ita ce zaɓaɓɓiya a mazhabar Hanabila kamar da ke cikin littafin Al-Insaf, kuma shine ra'ayin da fatawar Saudiya take kai, kuma shine ra'ayin Sheikh bin Baz da wajensu akan cewa mutum ba zai samu lada ba in ya tsallake Shawwal, saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya taƙaice shi da sifa ya ce min Shawwal, to da haka da za a iya yin azumtarsa a wajen Shawwal to da zai zama babu wata fa'ida kenan.
Akwai dai tarin malamai waɗanda lokaci ba zai bari mu sake su gaba ɗaya ba, sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za mu riƙa sakin waɗannan malamai ɗaya bayan ɗaya domin dai jin matsayin sitta Shawwal. Al'umma dai na ta bayyana matsayinsu game da yadda aka raba musu hankali biyu akan wannan azumi na sitta Shawwal, inda wasunsu suke cewa za su ɗora, wasu kuma suna cewa tun da an samu wannan yanayi to za su tsahirta har izuwa lokacin da komai zai bayyana filla-filla. To wannan kenan. Allah kuma isan ya mu dace. To yayin da ake ta karafkiyar hujjoji tsakanin malamai, su ma dai lauyoyi sun yi karafkiyar hujjoji, amma su ba akan azumin sitta Shawwal ba ne. A wannan lokaci barista na Bahani Usman ne tsohon mataimakin kwamandan Hizba a zamanin Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Shi ne ya ba wa hukumar Hizba kariya ta musamman, ya kuma ƙara ƙarfafa wa jami'an hukumar ta Hizba ƙwarin gwiwa kan su ci gaba da ɗabbaka dokokin hukumar ta Hizba na wajen ci gaba da yi wa matasa ƙwalƙwal idan an gansu da askin bala talle. Har ma ya ƙara da cewa abin da ya sanya izaburo tare da yin wannan bayani shine yadda hukumar Hizbar take ƙoƙarin kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman ma waɗanda ba su da tarbiyyar, to aikin hukumar Hizba ne ta ba su tarbiyya. Har ma ya ƙara ƙarfafa maganarsa da wata aya a cikin Alƙur'ani ƙadimi littafin Allah da yake ƙara ƙarfafa jami'an gwiwa kan su gaba da yin amfani da abin da suke yi na tarbiyya. Har ma ya ce dokokin fa da suka kafa hukumar Hizba su ne suka ba su damar ci gaba da ɗaukar mataki na ladabtar da duk wanda aka samu bai da ladabi.
Alhakin hukuma ne ta tabbatar duka 'ya'yan da aka haifa ko suke garramba a cikin gari, tarbiyyarsu da ta dace da al'adarsu da addininsu an tabbatar suna ɗabbaka ta irin yadda ya kamata. Kuma a tabbatar cewa duk wata tarbiyya da za ta gurɓata su, da za ta lalata tarbiyyarsu, ta komar da su wani abu daban, irin aske-asken nan da za ka ga yaro ya mai da kansa kamar kabila, ya mai da kansa wani arni, ya mai da kansa wani abu daban, ya saba da tarbiyyarmu, ya saba da addininmu, ya saba da irin abubuwan da muka gina iyaye da kakanni a kai. Da haka hukumar Hizba a matsayinta na mai sa ido ga harkokin da suka shafi tarbiyya ya zama cewa nauyinta ne ta tabbatar ta kare waɗannan al'amura, ta hana su.
To anan ma dai shehu malami Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale ya bayyana matsayin yin aski a cikin addinin Islama, da ma yadda ya ƙarin haske tare da sharhi kan yadda ya kamata namiji ya kasance, mace ta kasance, musamman ma addinin Islama, har ma ya ƙara da cewa aski irin wanda bai dace ba haramun ne a musulunci.
Gwamnati tana da Hizba wacce ita ce idon hukuma akan abin da ya shafi mummunan aiki da kuma kyakkyawa. Mummuna idan ta ga ana aikata shi, ta bi hanyar da gwamnati ta sa mata.
wacce tsari ya yarda da ita domin ta ga ta hana wannan mummunan, in ko ba zai hannu ba an gurfanar da wanda aka ga yana aikatawa. Sannan idan kyakkyawa kuma ta ga an bar shi an yi wa sarere da shi, ta bi hanyoyin da aka tsara mata wanda sun dace da addini wajen ganin an faɗakar da mutane. Hatta a addinan da ba musulunci ba ma zaka ga da wahala ka samu masu nutsuwa suna yin irin waɗannan nau'o'i na askin. Za ga galibi masu ɗan taɓin hankali ne da waɗanda sana'ar su kawai shine iya ƙwallon ƙafa suke yi kawai, wasu kuma 'yan shaye-shaye ne, wasu kuma makaɗa ne da masu rawa, waɗanda su da kansu sun sallami kansu daga cikin harka ta mutunci.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kenan. Su kuwa ɗaliban Arabiya da suke zana jarrabawar nan ta 'yan bayas a matsayin jarrabawar su ta kammala karatun sakandire sun ce gwamnati tana neman mai da su saniyar ware. Kasancewar tuni gwamnatin ta sallami ɗaliban da suke rubuta jarrabawar NECO, su kuma aka yi la'ubadi da su. Hakan ne sanya suka shigo inda suke roƙon gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki su ma dai ta sallame su wajen biyan kuɗin jarrabawar tasu ga hukumar da take tsara musu jarrabawar, inda suka ce tuni wasu jihohi sun yi nisa, har ma suka bayyana cewar sun fasa mana gagarumar asara kasancewar jarrabawar tasu ta 'yan bayas ta Arabiya ce, sannan kuma suna da saurin samun guraben karatu a jami'o'in ƙasar nan da ma wasunsu kasancewar su ɓangaren Arabiya ne. Sannan kuma galiban ɗaliban sun ce sun nemi guraren karatun sun kuma samu, to amma kasancewar babu sakamakon sakandire hakan ne sanya suka tafka gagarumar asara, ga kashe kuɗi ga kuma ɓata lokaci. Da haka suke roƙon gwamnan Kano kan yewa Allah da Annabi kamar yadda ya saki ɗaliban NECO su ma a sakar musu mara don su fitsari.
Mun zana jarabawa tun kusan ƙarshen shekarar da ta gabata, to amma jarabawa ta fito tun a farkon wannan shekarar. Sauran jihohi duk an saka musu tasu, amma munan ta jihar Kano har yanzu ba a saka ba. Mun je mun duba sakamakon jarabawa. Mun tuntuɓa, abin da suka gaya mana cewa gwamnatin jihar Kano har yanzu bata biya ita wannan hukumar jarabawa kuɗin jarabawa mu ba.
Har yanzu ba a saki ba, kuma an saki ɓangaren NECO, ɓangaren da suke opposite namu. Ya kamata a yi duba tunda wannan gwamnati ana mata ikirari da ɓangaren addini na musulunci, amma har yanzu mun yi asara na abubuwa da yawa na harkar karatu na admission. Yanzu ga da dama suna so su cike JAMB, amma abun ya gagara, ba su ma san me za su yi a kai ba.
To akan wannan gaba ne ma wakilin Aminu Abdu Baka Noma itin tuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano Dr. Sunusi Sa'idu Kiru, wanda ya ce ɗaliban su ƙara haƙuri, ana dab da sakin sakamakon wannan jarrabawa. Amma fa bai bari wakilin namu ya naɗi muryarsa ba. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma a ci gaba da rugunsumin wasannin sallah da ake gabatarwa a Hajjo Event Center, kamfanin AS Media Production and Entertainment ya ce a gobe Laraba zai gayyato muku shahararren jarumi Adam A. Zango da ƙarfe 2 na rana har zuwa ƙarfe 8 na dare. Haka kuma a ranar Alhamis, shahararriyar jaruma Jamila na Gudu ita ce wacce za ta rufe bikin wasan sallar a dai Hajjo Event Center. Wajen zaman maza daban, wajen zaman mata daban, haka kuma akwai damar ɗaukar hoto da jaruman bayan an kammala kowane wasa. Duka dai a harabar Hajjo Event Center da ke kan titin Audu Bako kusa da kamfanin Etisalat. Kuɗin shiga dai ₦500 ne kacal. Domin neman ƙarin bayani sai a buga lambar waya 08038019916. Wannan dai sanarwa ce daga Siraja Haya Salihu, sakatare na AS Media Production and Entertainment. A nan kuma gamayyar 'yan kasuwar kantin Kwari ne suke miƙa godiyarsu ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa matakin dakatar da wani yunkuri da aka fara na toshe wasu muhimman hanyoyi a kasuwar ta kantin Kwari. 'Yan kasuwar sun bayyana cewa tsantsan zalunci ne da ma haɗamar neman ƙarin rumfuna ko ta halin kaka ya sa wasu mutane suka ƙirƙiri toshe waɗannan muhimman hanyoyi a layin Bayajidda da wasu wurare a kasuwar ta kantin Kwari. Lamarin da ya tayar da hankulan 'yan kasuwar matuƙa, to amma isar da koken zuwa ga gwamna da kuma matakin dakatar da wannan mummuna aniya da gwamnan ya yi ya sa 'yan kasuwar ke jaddada godiyarsu gare shi tare da ƙara roƙonsa da ya duk mai yiwuwa wajen ganin hakan waɗannan mutane bai cimma ruwa ba. 'Yan kasuwar sun ce a shirye suke wajen ganin an daƙile wannan yunƙuri da kuma ɗama wacce ko kaɗan ba za ta samar da zaman lafiya a kasuwar ba. To wannan kenan. Yanzu kuma sai wani bincike da ya hasashen cewar za a iya samun karuwar sake-sake Na matan aure a nan Kano, Allah kiyaye. Sakamakon taurin bashin da matan aure suke cewa, a yanzu dai an gano cewar galiban matan aure suna ciyo bashi daga hannun masu adashi, sannan kuma suna ciyo bashi daga hannun wasu kamfanonuwa da suke bi gidaje suna ba wa matan aure irin waɗannan basussuka. Idan kuma an zo biya, mace ta zuru-zuru da ito. Wakiliyarmu Khadija Abdullahi Aliyu ita ce ta haɗa mana rahoto kan wannan ɗabi'a.
Binciken baya-bayan nan ya gano yadda matan da ke zaune a gidajensu sukan karɓi basussukan da ba gaira ba dalili. Filin Inda Ranka ya zanta da wata mata, Amina, uwar adashe, wacce ta ce matan aure fa sun fi kowa cin bashi a yanzu. Ita ma wata uwa, Hadiza, wacce ta kusa faɗawa iftila'in sakin aure saboda cin bashi, ta ce daga yau ba fa za ta ƙara cin bashi ba, saboda lokacin da ta ci bashin mijinta ce waye ba zai biya ba, lamarin da ya kusan sanadiyar mutuwar aurenta kenan.
Cin bashi saboda mijina ba shi da kuɗi, amma yanzu ina sana'a. Yanzu na fara sana'a, na daina cin bashi saboda yanzu mijina ya yi kuɗi, na daina cin bashi.
Duk da kalan magana Hausawa da kan ce bashi hanji ne, amma malamai sukan yi kira akan a guji cin bashin, saboda lokacin sahabbai idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan ce ku sallaci dan uwan, a farkon musulunci kenan. Kamar yadda wani malamin addinin musulunci, Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale, ya ja kunnen al'umma dangane da cin bashin.
To an gaida Khadija, Allah ya sa mu dace. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Ishaq Mansur wanda yake fama da karaya har ta kai mahukunta a asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa naira 950,000 a matsayin kuɗin da za su yi masa aiki. Sai kuma takardar wata mata mai suna Sadiya Garba mai shekaru 36 a duniya. Wannan baiwa Allah Sadiya tana da fama da ciwon sankara. Wannan baiwa Allah dai tana fama da ciwon mama har ta kai mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 1,400,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta da aiki da ma'allurai. Sai kuma takardar Suleiman Adamu, shi ma dai daga asibitin ƙashi na Dala. Wannan bawan Allah ina neman tsabar kuɗi har kusan naira 500,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da shi a wannan asibiti. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, sai Bashir Sharfaɗi. Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada da ku, ni kuma Yusuf Ala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.